Azumin mutanen da ba wai kawai ba za ka ci ba ne, ba za ka sha ba, za ka yi jima'i ba, ba za ka yi sha'awance sha'awance ba, har magana ma ba a yi. Shi sa lokacin da Maryam ta zo wajen mutanenta da Annabi Isa a hannunta, ta ce: "Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya." Lokacin da Annabi Zakariya yake azumi, sai nuna mutane ya ce su yi addu'a, su yi tasbihi bukrata wa asiya, saboda shi yana azumi na kwana 3. Mu kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka rangwanta mana, an ba mu damar mu yi magana, amma banda yasasshiyar magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: "Man lam yada qawla zur wa amala bihi falaysa lillahi hajatun an yata'a ta'amahu wa sharaba." Wanda bai daina yasasshiyar magana ba, qawla zur, ƙarya, abinda bai kamata ba, to ba ruwan Allah ya azumi ko kada ya azumi. Azumin nan da ka sani daraja ce guda uku. Akwai azumi na gama gari, akwai azumi as-sawmul khawas, saumin azumin wanda suke keɓantattu, akwai sawmul khawasul khawas, azumin keɓantattu keɓantattu, shine kana azumi, idan ka yi azumi, bakin ka yi azumi, hannun ka yi azumi, ƙafar ka ta yi azumi, zuciyar ka ta yi azumi, komai na ka yi azumi. Shine wannan zaka samu kyakkyawan lada, gaggaban lada wanda Allah yake bayarwa, yana cewa: "As-sawmu li wa ana ajzi bi", azumi nawa ne, ni kuma nake ba da ladansa.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.